Wannan abin da kaji suna yi wasiya ce wanda magabatansu suka ban masu, cewa sun yi wasiya, sun ma lissafa wasu laifuka cewa duk wanda ya yi kaza, suka ce to sun bar wasiya ga yaransu, ko bayan ba su nan ko su sun gaza kashe su, to su za su kashe su nan gaba, yaransu su kashe waɗannan mutane. Saurara ka ji da Allah alarma, saurara, saurara. Ai ba mu kwan mu sai da mi?
Sai da zakara.
Ba mu kwan mu sai da zakara. Saurara ka ji, an lissafa cikin waɗanda za a kashe.
Waɗannan ɓangarori guda bakwai, ‘ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga ‘ya'yanmu duk inda aka waɗannan da zai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta, arna ne.
Ka ji fa, wai sun ba da wasiya ko da su yanzu ba su samu nasarar kashe su ba, to sun ba da wasiya ga yaransu, ‘ya'yansu ƙanana, cewa ko su ba su samu nasara ba, to nan gaba in lokaci ya yi su su kashe su. Kuma wannan wasiya ga tana tana ta aiki.
Ƙwarai ko.
Ga tana tana.
Tana yi.
To tunda yanzu daga cikin waɗanda suka rena ɗin gasu suna cewa da ɗan bidiya a gari gara ɗan bindiga a gari.
Ƙwarai ko.
Waɗanda suka rena ne suka zo suke gaya muku wannan magana.
Haka yake.
Ka ji magana, a tuna muku in kun mance.
Shi yasa muke faɗa wa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun ko? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya yanzu kin gane ko? A'a, ba ki gane ba.
Ya ai ba yadda za ta gane, ka ji dalili. Wallahi tallahi ba za ta gane ba ne. Ai ya za ta gane bai wa Allah. Yanzu saboda Allah wannan gubai za ku riƙa ɗiban matanku da 'ya'yanku, yanzu suna da yara fa ƙanana na goye da waɗanda suka fara koyon magana. Irin su ne fa ake ɗiba a je a zanna gaban wannan ƙato ya riƙa gaya musu cewa da ɗan bidiya a gari ga da ɗan bindiga a gari. Yanzu irin wannan za ku riƙa ba matanku suna gaya musu wannan gubai. Ka tuna wa ɗan bindiga ya da fa ya ce masu kashe mutane.
Ƙwarai ko.
Ka tuna wasu kashe mutane, su yi fyaɗe, su yi ta'addanci, amma wai yana nufin gara su da a ga 'yan ɗariƙa.
Su kashe mutane kuma ba bi gaira haƙƙin ba.
Eh, su kashe mutane bai gaira haƙƙin. To yanzu tambayar da nake saboda Allah, kai yanzu me amfanin ka je gaban wannan yana gaya maka magana, me zai gaya maka?
Gaskiya ne.
To yanzu abin da nake so ku gane, wannan abin na ta'addanci a social media fa ake faɗin shi, kuma ba a yi man iyaka aka ce kan matata ta ji ba, ba a ce kan ɗana ya ji ba, ba a ce kan ɗalibai na su ji ba. Shin ni kuma sai in gaza zuwa in wayar masu da kai in ce abin nan da kuke ji a social media ƙarya ne? Akwai al'umma ni da suka yadda da kiran da nake yi, shin ba zan gaya musu gaskiya cewa kun ji wannan abin da kuka ji cikin social media ƙarya ne? Sai in ki gaya musu? Ba su da haƙƙi na in gaya musu?
Ƙwarai ko.
Sai ku ci gaba da yaɗa ɓanna, ni kuma in rufe bakin in shiru.
Baiwa.
Saboda ku ke da yanci, ni ban da shi. Ha? Ha, wallahi tallahi kuna shan mamaki. Eh, kuna shan mamaki. Kuna shan mamaki.